Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwarka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi, amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, kai kuma kana son ta. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Wannan sirrin in dai kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son da kake yi da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah aurenta za ka yi, amma kuma sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja ma aji, tana jujjuya ma baya. To in dai har kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, ka yi amfani da wannan sirrin ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma in dai ka yi wannan sirri akan budurwarka, to za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, na farko idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin, da farko za ka samo farar takarda, za ka samo tawada. To bayan ka samo farar takarda, ka samo tawada, sai ka samo icen lalle. Idan ka samo icen lalle nan kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta shi a jikin farar takarda amma da itacen lalle. Za ka ga tsakiyan hatimin nan ba a sa komai ba. To za ka saka sunanka a sama sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Kai za ka saka sunanka a sama sai ka saka sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare nan yayi, To za ka tashi za ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan za ka zo ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, Ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridi." Sai ka ɗauko wannan layar ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, Ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin fi jidiha." Iya fi jidiha kawai. Da niyyar Allah budurwa ta wancan sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita. Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta. Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. Sai ka yi wuridin fi jidiha ɗin 1700. Yauwa sai ka yi shi 1700. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samo kaji guda uku manya sai ka zo sai ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirrin dukkan namiji saurayi da kai wannan sirrin akan budurwarka, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna in sha Allah ta'ala. Ita kuma wannan layar za ka je jikin randa ta ƙasa sai ka toni rami sai ka binne ta. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka za ka ga abun ban mamaki da yardar Allah. 'Yan uwa Allah ya taimake mu. Bisalam.